Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru Abdullahi Adam, wanda yake zaune a Najeriya, Kano State, Kano Municipal, Gandu Ward. Muna matuƙar farin ciki kasancewar yau Najeriya ta cika shekara 61 da karɓar 'yanci. Muna jinjina wannan ƙasa tamu, kuma muna waɗanda suka karɓo wannan 'yancin jinjina sosai da sosai, saboda sun fitar da mu daga cikin wani mulki da ake yi na mallaka, wanda ake sayar da bayi da kuma ba mu da 'yancin da za mu ce a yi a yi a kai. So don haka muna matuƙar farin ciki kasancewar yau da muke wannan maganar Najeriya ta samu 'yanci da ya kasance shekara 61. Kaga it means tun kafin a haife ni aka karɓo wannan 'yanci. So don haka muna jinjina sosai da sosai, kuma Najeriya ƙasa ta ce. Najeriya ina jin ta a zuciyata. Inda yau zan zama wani a Najeriya, zan ba da rayuwata ne akan Najeriya, saboda nan ne mafarina kuma nan ne ƙarshena. So don haka ina matuƙar murna. Ina son ɗan ba da shawara ɗan kaɗan game da 'yan uwana matasa game da tasowa muka ji ana an bawa Najeriya 'yanci har muka zo wannan gaɓar a kai. Dan Allah da Annabi mu kau da wa'annan faɗace-faɗace da suke tsakaninmu duka, mu zauna Najeriya is a one nation, ƙasanmu ce gaba ɗaya, babu ruwanmu da tribalism da wani bambancin yare, saboda yare yana da yawa a Najeriya. So don haka ni yare na Hausa, Hausa Fulani, don haka da Igbo da Yoruba da kowa duk ɗan uwana ne, 'yan Najeriya ne. So don haka ina so in ba shugabanni shawara da Allah da Annabi a kula, a duba, a daina mana mulki na bambancin yare, a nuna mana ƙasanmu ƙasanmu ce gabaki ɗaya. Muna jin daɗi, muna alfahari da Najeriya. So abin da zan faɗa kenan a taƙaice. Sunana Kabir Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da KB Unique, daga nan Najeriya, Kano, Kano State, wannan Municipal Local Government, Gandu Ward. Salamu alaikum.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, a yau ne Najeriya take cika shekara 61 da samun 'yancin kanta. To alhamdulillah ala kulli hal, duba da yanayin yadda abubuwa dai ko ake ta ɗan samun ci koma baya akan al'amura. To ni shawara ta ga 'yan ƙasa, muna ba da shawara lallai a tsaya a yi ta ƙara addu'a, a yi ta ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a yanayin halin da aka tsinci kai, a yi ta ƙara fawwala al'amura zuwa ga Allah, a yi ta kuma ƙara yin addu'a. Allah maɗaukakin sarki, wannan hali da ƙasa take ciki, Allah maɗaukakin sarki ya fitar da mu, domin babu wanda zai fitar da mu idan ba Allah ba. Zunuban da ake yi a yi ƙoƙari a rage, a yi ta istighfari zuwa ga Allah. Su kuma shugabanni su ji tsoron Allah, su sani cewa banda duniya akwai gidan lahira. Idan sun tsaya sun yi abin da ya kamata, za su je su samu sakamakonsu a gurin Allah maɗaukakin sarki. Idan kuma sun yi abin da ya kishi haka ne, su ma za su samu sakamakonsu a gurin Allah maɗaukakin sarki. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana waɗannan shekaru amma masu albarka. Ƙasarmu Allah maɗaukakin sarki ya ciyar da ita gaba. Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da shugabanni masu jin kan talakansu, masu tausayin talakansu. Wannan kenan a taƙaice.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.
Sala Adamu, wanda yake zaune a cikin Kwandila Housing Estate da ke Kano Municipal, Kano, Nigeria. So wannan babban farin cikin da zan nuna a wannan lokaci na samun 'yancinmu da muka yi na shekara 61 da samun Najeriya 'yancin kanta, wanda manya-manyan bayan Allah da suka wuce, su Sir Ahmadu Tafawa Balewa, su Sardauna of Sokoto, sun mana ƙoƙari gaskiya, sun mana iya abin da muka tabbatar cewa sun ƙwato mana 'yancinmu. Kuma mun yi farin ciki da wannan abin da ya tabbata a gare mu. Muna ƙara farin ciki kuma muna ƙara godiya ga gare su da kuma Allah subhanahu wataala. Bayan haka, babban ƙalubale ne a gare mu gaskiya, wanda mu a matsayinmu na matasa, mu ne muke tasowa nan gaba. Mu muke ganin cewar ƙalubalantin da yake gabanmu muke hango shi, muke ganin cewar ya cancanta mu tsaya mu wa kanmu faɗa a rayuwarmu ta matasa cewar 'yancin da muka samu ba mun samu 'yanci ne don wata manufa ta daban ba. Manufa 'yanci ne muka samu don mu kyauta ma na ƙasa da mu, sannan kuma da mu suke na sama da mu.
Muna godiya ga wannan shugabanninmu da muke tare da su, kamar shugaban Muhammadu Buhari da sauran dai manya-manyan shugabanninmu da muke da su. Muna musu godiya da irin kyakkyawan jagorancin da suke mana da kuma irin cigaban da muka samu a wannan matsayi da muke tare da shi. Gaskiya mun samu cigaba ba kamar yadda muke a baya ba. Wannan cigaban da muka samu ya danganta da irin abubuwan da muka gani daga tasowar mu har zuwa yanzu da muke zaune. Kuma muna ma Allah godiya da samun wannan yanci, da fatan Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya kuma ƙara ɗaukaka Najeriya a matsayinta na Najeriya, don uwa ce a Afirka, uwa ce a mu a duniya gaba ɗaya. Completely mu ba inda za mu yi proud da ita illa inda Najeriya. Muna farin ciki, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya wannan yanci da muka samu. Ubangiji Allah ya ƙara mana ɗaukaka da kuma kyakkyawan alaƙa da kuma jajircewa tsakaninmu da sauran jama'a da muke da su a duniya.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.